Alaikum salam.
Ina so a yi iyayen mata magana saboda samaruna da yawa suna neman aure. Amma sai an ce wani bai da takarda, wani bai da.
In mutum bai da takarda baya aure? Ba sa son mara takarda?
Ba su ba da ƴaƴansu saboda
Ok, ba sa ba da yansu ga mara takarda. Ake so a yi musu magana ko mutum bai da takarda. To mutum bai da takarda za ta bashi yarta aka kore shi fa.
Muna nan da yawa na nan ba su da takarda.
Eh, to bai da takarda, idan aka zo haihuwa aka je asibiti.
Mara zai mu an ba an mutum na takarda. Wanda bai takarda dalilin zai samu takarda.
Ok, in yayi aure ta ta danti zai iya samun takarda.
Su kuma sai suna jeji cewa tun kafin a yau sun jeji cewa Ya samu takardar zai bari.
Har ya fara cin moriyarta. Na gane, gaskiya suna da gaskiya kuma. Wallahi suna da gaskiya. A'a, tsaya a yi ta tawaye, tsaya ka ji. Sai dai a yarjejeniya.
Ba sauƙi ba ne.
Ba sauƙi ba ne. Akwai mutumin kirki fa, akwai wanda ba na kirki ba. Yanzu wani takarda yake fa, ba auren ne a gabansa ba, takarda ce a gabansa. Idan ta yadda ya auri yarta, aka je aka bashi takarda, koro yar zai yi.
Wannan ya faru.
Sai dai ya zama ku ɗin manya ku za ku dinga ba da shaidar wanda ku ga san ba zai haka ba. Idan misali aka kashi nan masallaci gaban ku, kuka bincike ku ga mutumin kirki ne, kuka buga can ƙasar su, ku ga ba wani taɓargaza ya gudo ba wanda yake son ya irin Allah, gaskiya ne. Ai mu muna Hisba kwanan nan mutum 20,000 kusan abin nan muka tattara, aka kuma ɗaura wa mutum 500,000 aure. To wajen tantance maza da tantance matan ba sai da muka gano makaryata muka cire su. Wani ya zo ne saboda ya ga gwamnati za ta yi komai kyauta, komai free, kawai ya zo ya ce yana son ya aure. Wani ma fa matarsa ya ɗauko fa, ya zo ya ce kuma wai a sake ɗaura musu aure. Duk mun kama su. So ɗan adam da ka gani, in baka samu ka'ida ba, zai iya zuwa ita yanzu ta aminta da shi, ta bashi yarta, ashe shi takarda yake so ya ba ai yake so ba. So da haka kamata ya ku shigo, ku zama kuma na da kwamiti na tantance waɗanda suka zo da gaskiya, kuma ku za ku ba da shaida, kuma a yi agreement da shi a rubuce. Wanda sarki, a yi agreement da shi a rubuce cewa zai auri yarinyar nan ne ba don ya samu takarda ya kore ta ko ya sake ta ba. A'a, zai aure ta ne saboda Allah, saboda gaskiya, saboda yana son ta. Ko da takarda ko ba takarda, yana son ta haka. Amma in kuka buɗe ƙofa aka fara yayan musu ‘ya'ya, ana sako musu su da mutu ya samu tura ma ba ana musu haka ba. Ka gani? Wasu ma suran sun sani yarjejeniya za ku yi da su, za ka bata kaza ku yi aure, in ka samu takarda ko a kama gabansa. To tunda sun ga ana yi, dole su yi taka tsantsa kara makalla. Saboda haka sarki ne zai shiga wannan magana.
Malam, wannan maganar da shi ɗan talikin ne ya ɗauko magana ne wanda yake da wuya.
Sosai.
Kaga rayuwar nan, kai baka da izini ka tilasta ma diyarka.
Sosai.
Ba tilasta musu.
Sosai.
Ba ka iya ka tilasta ma ɗanka wai dole sai ka auri wani.
Sosai.
Sai da amincewanta. Gane ku? To ai wurin akwai matsala kuwa. In dai ba su suka ga junansu suka ce suna so sun amince ba, amma wai ka ce wai tilasta.
A'a, wai shi abin da yake so ba haka yake nufi ba. Yana nufin yanzu misali, ai ba kowa ne ya san kana da ya ba. Sai ka zo masallaci nan ka ce, to jama'a, cikin ku nan an akwai ina da ya available, ban mata aure ban mata miji ba. Ka zo ka ganta ta ganka, in kana son ta tana son ka, kun yi agreement kun yarda, to na amince. Amma in ba ta son ka, ka san da dare maka. In ba ka son ta, ka san da dare maka. Ai haka ma muke yi. So in aka amince sai mu ce to a rubuce yarjejeniya, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci. In za ka canza wani guri ka gaya mata, in za ka canza sana'a ka gaya mata, in za ka je gida ka gaya mata, in za ka yi wani abu, ya zama duk kun yi shawara, an yi yarjejeniya, an yi agreement, saboda contract ne, dole a rubuta komai da komai. Saboda haka mata, ku ba da 'ya'yanku ga wanda ku tabbatar mutanen kirki ne, waɗanda suka haura screening, sai musu screening a fadar sarki, an tabbatar da nagartarsu, kuma suna so, kuna so, ka ku tilasta musu yi auren dole, su ma ka tilasta maza. Amma in an amince kuma an yi yarjejeniya cewa za a yi aure na gaskiya tsakani da Allah, ba laifi ka ba da yarka, don dama tun da ba abin da za ka yi da ita. In ka gama tarbiyyar ta so kake kyau sallama ya kara kai fa.
Saboda da yawan matan sai su fi yadda da batun iyayen, sai su bi mazajen.
Su bi.
Suna bin mazajen.
Na gane.
Kuma ga abin da ya kamata.
Maimakon a yi aure sai a koma kuma lalata. Eh, to kaga wannan hatsari ne. So waɗanda suka san cewa ai to alhaki yana kansu. Yaka ta zo mutumin kirki zai aure ta, ka hana, Kuma an je ana lalata, ko ba za ka iya hana lalata ba. To ka gani, saboda haka mata, wannan gare ku cewa ku wa 'ya'yanku kyakkyawan tarbiyya, ku san ƙasar da kuke ciki, ku san irin dokokinsu, kuma in kun ga mutumin kirki ku ba su dama su je su tattauna, in sun yarda su yi aure. Ya fi ka zo nan ƙasar da ƴarka ta zo ta lalace, kuma ba yadda za ka iya hana ta lalata tunda dokokin su su hana. Alaikum salam.
Ina da tambaya guda.
To.
Kamar misali hakan ga, ni na zo ban da takarda.
Baka da takarda.
Eh, shi na kawo matana. In matana ta zo, shi ta samu ciki. Da ta samu ciki, shi na samu wani mai takarda. Shi je sa hannu kamar ɗan nashi ne. Shi yaro yana amfani da sunan shi mutumin da zan biya kuɗin. To yaro matsayin ya matsayin yaro yake?
Ba ɗanka ba ne?
Ɗana ne, amma gari.
Ƙarya kai kawai. Kawai da takarda. Amma ɗa naka ne.
Amma malam, wannan kuɗin halak ne ko?
A to, ƙarya ta taɓa zama halal. Idan an yi ta, a je a nemi gafara Allah. Na'am.
Shi ne kamar yana yi wasu su zo da matansu, haihuwa ya zo, shi rabuwa ya zo. Nasiha da nake neman shi ne ta fuskan umma da ta fuskan baba, su yi hankuri, kowane bambanci ke tsakanin su da mazajen su ko matan su, su gama kai kan yanda za a reni yaro.
Sosai, sosai.
Yana yiwu umma na faɗi ma yaro wani abu daban.
Eh, sosai.
Amma lokacin da baban shi zai ƙoƙari ya gyara yaro.
Ita kuma sai ta ki.
Sai kamin baba, yanzu baba shi yana neman yaro ya so batun shi yasa ko yaro na ya abun da bai da kyau. Saboda yaro ya so shi, sai kan bai gani ba. Ko da ka zai mai zafi.
Sosai.
Amma in dai umman ko baban ta support shi, ina gan da ya yi kyau mu reni yaran mu.
To wannan abun muhimmi ne.
Wannan nasiha.
Wannan abun da ka kawo muhimmi ne, kuma yana cikin abin da zai kawo samun ‘ya'ya na gari. Kun san ɗanka shi yake wakiltar ka bayan baka nan. Ɗanka shi ne rayuwarka, da arzikinka da wadatarka da cigabanka duk za a gani a jikin ɗanka. So ko da a ce Allah ya kawo wani hatsari na rabuwa wanda ba ma so tsakanin miji da mata, to kamata ya kai ɗabi'o'inka da halayenka su nuna cewa kai ɗin nan, matarka ɗin nan, ko da kun rabu, ya zama kuna da fahimtar juna na yadda za ku reni ‘ya'yanku. Yanzu haƙƙin aure ya rushe tsakaninku, amma haƙƙin zuriya yana nan. Sai ka zauna da ita kun shawara, ya za mu riƙe ‘ya'yan nan? Mai da su gida za mu yi ko a nan za mu riƙe su? A nan za mu riƙe su, to ke me za ki dinga yi, ni me zan dinga yi? Don mu tabbatar cewa ba su lalace ba, ba su koyi wasu munanan ɗabi'u ba. Wannan yana da kyau ku zauna ku wannan shawara. Kuma amfanin masarauta kenan, amfanin sarki kenan.
Malam, matsalan nan garin shine ba, nan garin mata sun fi mazan 'yanci.
To.
Ba yanda za a yi wani matsala ya zo tsakanin kai namiji ka samu wani 'yanci, baka da izini. Ni nan ya taɓe ni.
Ba sai ka lallaba ta ka dinga goya ta ba.
Malam, wallahi tallahi, malam, zan koro muku. Shekaran jiya na ran Lahadi na dawo, da za ni gida na je na yi wata 7. Da za ni ɗauki shafi na na ba ɗiyana na mace, tana law student ce. Ko da na shigo ɗakin na, malam, na iske dauɗa, na iske shara. Malam, sai da na fidda jakati na, na soma gyara wanke ɗaki, na soma gyaran ɗaki. Zai mata magana ta ce min wai ai ba ita kaɗai ba ne. Ya ni zan mata magana ita kaɗai? Akwai sauran ƙanninta maza.
Ita?
Malam, eh, to malam, ban da izini saboda ruwan da ya zo tsakanina da uwarsu. Eh, malam, ba abu ne don iya koro maka nan gaba ɗaya ba. Ba daɗin ji. Ba faɗa ba zagi. 'Yan sanda ma ta zo da su ta kwashi kayan.
Sosai.
Ka gane? Rabon ya zo, to hukuma na tsakani. Baka da izini ka ma yaranka tarbiyya.
Sosai.
Ranar na ji takaici saboda ban samu daman da zai ma yana tarbiyya ba. Da ka mun zo ya kamata ta gyara mun ɗaki.
Sosai.
Ta yi komai wata 7.
Yusuf, ana duba lokaci.
Ka gane ko? Saboda shi wannan matsala ne wanda yake yana nan
ƙwarai da gaske.
Gane.
Jama'a, ku yi haƙuri, ba zan shiga cikin maganar nan. Ko mu tambaya biyu, don malam shi harkokin da ake ciki garin nan game da harkokin aure da
Ai ina so in ji su. Saboda gaba in na tashi, ai harkar da nake kenan, harkar auratayya, harkar iyali. So in kuna da tambayoyi a kowane ɓangare, na fi son ma in ji waɗannan matsalolin. Domin su ne zai sa yawwa in san wa'azin da zan yi. Kada ni na wa'azi wani daban, ku kuma abin da yake damun ku daban. Saboda haka wannan abin da ya yi da wanda sarki ya faɗa da wanda shi wannan ya tambaya, ai ka san dama babban matsalar ka shine in ka changing environment ɗin nan da ake yi, za ka zo ka tarar da al'ada daban, addini daban, dokoki daban, zamantakewa daban. Kai ka taho, mu Afirka muna ɗan rankwashi, muna ɗan hankaɗewa, muna faɗa, muna shouting. Ka zo ƙasar da ba shouting, babu ɗan abin nan, sai dai Kai ta to kamata ya ka canza yanayin yadda zaka zauna da mace a nan. In dai ka taho da matarka nan, ka san dabarar da zaka yi kada a ƙwace maka ita, ka san 'ya'yan dabarar da zaka yi musu ka a ƙwace maka su. Ko ba haka? Kai kana da mata ne? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To me zaka tambaya kai da baka da mata?
Allah za ku kama da ai komin dabaran ka nan, saboda duk dalilin matsalan barin aure nan, akwai wani taimako da gwamnati ke yi, yake ba kuɗin yara. Duk matsalan ƙasar nan kenan. Duk mace da ka kawo ta, in dai ta zama na mai jan ido ne, kan wannan kuɗin da ya za ku rabu.
Sosai.
Duk rabuwan da ake, wallahi kashi 100.